Wannan rigimar na yi tsammanin tamu ce ta mu duka, kuma duk wani musulmin kirki abinda zai tsammani kenan. Domin wannan rigimar ba rigima bace ta ɗan Shi'a shi kaɗai, ba rigima bace ta ɗan Izala shi kaɗai, ba rigima bace ta ɗan ɗariƙa shi kaɗai. Wannan rigima ce ta duk wanda ya ce la ilaha illallah. Abinda ne tsammani kuma haka ne. To amma kash, sai aka samu matsala, sai aka samu wasu tsirari waɗanda waɗannan tsirarin a kusan zan iya cewa ko dai sun karɓi kwangila ta su ci mutuncin waɗanda suka yi magana kan wannan abin da ke faruwa na ɓatanci da ake yi da aka yi wa Annabi, ko kuma a'a, ba kwangila suka karɓa ba, wato hubbud duniya wa karahiyatul mautu ya kama su, ya sanya suke ganin cewa ba za su nemi yaddar waɗanda suke ba musulmi ba, kuma su nemi yaddar waɗanda suke cikin gwamnati kar su yi magana a kai. Sannan waɗanda suka yi magana a kai, tunda sun raina su, su fito su zage mu, su gaya mana magana. Wannan duk mai hankali wanda ya san tarihin musulunci ba zai bata masa rai ba, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a tun farkon musulunci Annabi ya yi gwagwarmaya da mushrikai tsantsa, waɗanda suke mushrikan Makka, waɗanda a cikinsu ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara wa'azi, tunda su ne mutanen farko lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya turo shi ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, su ne waɗannan dangin nasa na kusa, dan ta kansu ya fara wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gwagwarmaya da su, aka yi ɗauki ba daɗi. Waɗansu cikin sahabbai tun suna tsirari aka dinga tura su gudun hijira Habasha da sauran inda za su je gudun hijira ɗin. Haka ana cikin tafiya a gurguje har Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ai hijira daga Makka a koma garin Madina. To anan ne lokacin da aka koma Madina, musulunci kuma da ya fara ƙarfi, anan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ci karo da munafukai. Saboda haka wannan tarihi ne yake so ya maimaita kansa, domin a wannan kabiyar na raba mutane gida uku, kuma ba za su wuce wannan kaso ukun ba. Kaso na farko su ne waɗanda sun yi magana ne dan Allah, dan suna ganin in ba su yi magana ba sun ci amanar Allah, sun ci amanar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma duk wanda ya yi dan Allah, a matsayinka na mai sa wata babbar rigar banza, a matsayinka na wanda kake gani ka jingina da wani shehun da shi da kansa ba zai iya kansa komai ba, ko ka faɗi wata magana, in dai mutum dan Allah ya, ko a wani ɓangare yake, Allah subhanahu wata'ala ba zai tozarta ladansa ba, kuma Allah zai kare shi, kuma Allah zai ba shi lada. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Allah ba zai tauye mutum ladansa ba, kuma zai sa shi a aljanna. Domin ni na san a cikin musulunci gaba ɗaya ba na jin ko sallah a aikin da ake bayan tauhidi, bayan kaɗai ta Allah shi kaɗai, ba na jin akwai abun da ya kai kare martaba da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lada. Ba na jin akwai wanda ya kai wannan. Bayan kaɗai ta Allah, abu na gaba shine bawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya na iya abun da zaka iya. Duk da mu wannan maganar da muke, ba muna yin magana bane a matsayin in ba mu yi magana ba wai Allah ba zai kare Annabi ba. A'a, muna yin magana ne a matsayin ibada, a matsayin mu na mabiya wannan Annabi din. Rashin yin maganar mu laifi ne har a gurin Allah. Wannan shine dalilin da yasa muke yin magana. Wannan shine dalilin da yasa muke ta ƙara. Wannan shine dalilin da yasa muke fitowa mu ce mun ba da ranmu. Kuma muna faɗar haka ne ba dan kai a matsayinka na wanda kai dama makiyinmu ne wai ka zo ka ce mun burge ka ba. Domin irin waɗannan abubuwan da muke yi tarangahoma ce, maganganu ne irin waɗanda in kuɗi za a baka, nawa za a baka ka yi su? Domin maganganu ne na sai da rai, waɗanda faɗa kake yi da abokan gabarka na gaske, ba wai ƙananan arna ne ake faɗa da su ba. Ana faɗa ne, wannan maganar magana ce ta muna faɗa ne da manyan arna, ba wai ƙananan arna wa irin waɗanda suke 'yan cikinmu, waɗanda suke ganin abun da ake yi, suke ganin cewa ba wai ana yi ne don Allah ba. A'a, ana yi ne fa da manyan arna. Dan girman Allah, nawa ne za a ba mutum ya fita ya dinga irin wannan shahada din? In mutum ba dan Allah zai ba, idan za a baka kuɗi ne a matsayinka na Wanda yake musulmi, a matsayinmu na waɗanda muke magana yanzu, in kuɗi za a bamu, kuɗin da za a bamu mu fito mu dinga irin waɗannan maganganu, in aka kashe mu a maganar in dan kuɗi muka yi, ku gaya mun menene amfanin kuɗin, kuma wa zai ci kuɗin? Saboda haka irin waɗannan maganganun, kamar yadda na faɗa, mutane na raba su, shine na ce na raba su gida uku. Na farko su ne na kawo su a yanzu, waɗanda dan Allah suke yi. Sannan bayan masu yi dan Allah, akwai waɗanda kuma ba su yi magana ba saboda imanin su bai kai su yi magana ba. Ko bindiga za ka ɗora musu akan su yi magana akan wannan ƙabiyar, ba za su iya ba. Saboda mai ba su kai ba, domin dama imani mataki mataki ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati," sai Annabi ya ce, "fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Kaga dama Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ga aiki mara kyau, wanda ya ga an yi barna, wanda ya ga barna, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya canza ta da hannunsa. In ba zai iya ba, ya wa'azi. In ba zai iya ba, ya ki abin a zuci. To akwai waɗanda duk yadda za ka yi da su, magana ma ba za su iya yi ba, kuma haka imanin su ne. Waɗannan ba yadda za ka yi da su. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ma ya san iya, domin ana jin tsoron Allah ne gwargwadon mutum, gwargwadon imaninsa, gwargwadon abin da zai iya. Domin Allah ma ya ce: "Fattaqullaha mastata'tum." Sai kaso na uku, akwai munafukai tsantsa, waɗanda su ne yanzu matsalar tafiyar, su ne matsalar maganar. Munafukai masu neman yaddar arna ɗin, masu neman yaddar waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin da sun yi waya da su kan su yi magana. Waɗannan su ne asalin waɗanda suke kun yi gama yin abun kunya. A zo a taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine gatan ku, wanda inda babu Annabi ɗin nan, na rantse da Allah, da ku ba ku zama ku ba. Inda ba ku jingina da shi ba, kuna ƙarya da shi, da ku tsumma ya fi ku kima da daraja. Amma abun mamaki, abun mamaki, abun a zauna a yi kuka, akwai wai wani da sunan malinta ya hau mumbarin Juma'a ya ce waɗanda suka yi magana inda yan Izala ne, dan shi din bai isan ambaci sunansa ba. Wallahi ya mun kankanta. Wanda ya faɗi wannan maganar bai isan ambaci sunansa ba, ya mun kankanta, domin ina rigima ne da manyan arna, shi ko ƙaramin arne ne. Wallahi kai ƙaramin arne ne, shi yasa ba zan ambaci sunanka ba, dan ka mun kankanta. Mutum ya hau mumbarin Juma'a saboda bai jin kunyar Allah, bai jin kunyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bai jin kunyar mabiyansa, ya fito ya ce waɗanda suka yi magana wai yan Izala ne, ba dan Allah suka yi ba, bayan shi fa bai maganar ba, sai da ya ga dama ya sha iska. Zai kare Annabi, amma sai ya sha kanshi, sai maganar ta yi sanyi, ta kai sati, ta kusa wucewa, sannan ya fito ya kare. Amma a lokacin da aka taɓa shehunsa, ba zai yadda ya kwanta bacci ba sai ya kare kyamara. Yanzu in wani ya fito ya ce shehunka ya fi Annabi kima a gurinka, zaka ce an maka kazafi, ƙarya aka maka.